Giwa matsa, kura matsa, giwa matsa. Yarima, yarima, ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, yarima, kai, kura matsa ga zaki nan cikin gari yarima, yarima, yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Yariman Dala. Yariman Dala.
Ina labarin da muka baki na ɗan tsintuwa?
Ina ji.
Shi na gani da sarkin dogarai fa.
Da Aishatu da Aminin Layi su ne za su samu.
Wai yaran nan da gaske ne a haife su mana da Allah, haba marka. Yariman Dala.
Duniya ni da kika ganni buri na Yarima ya rasu.
Yarima ya rasu kuma?
Allah ya kashe shi, ni na halicce shi.
Ne mata kaca-kaca wallahi, duka na yi so na yi mata.
Ana son ki da alkhairi sai wahalar da ni kike.
Yariman Dala.
Wannan ɗan tsintuwar ai shi ne yariman nan namu da ake ta tinga-tinga da shi. Tabbas ni kwa kasuwa ta ta buɗe.
Kin amince?
Na amince.
Da ki dan sha kunu ki dan yi murmushi wannan.
Yariman Dala.
Gaba ɗaya yadda ake auro ma kwarkwarorin ke ba za ki taɓa zama ba, yi waje can. Alkur'ani na daban ne.
Kwarai da gaske.
Sihiri lokaci ne. Karatu ne aka karanta, ka hallaka ni.
Kike halaka kuma?
Wala ka cuce.
Ya marka.
Wala ka cuce da
Ji, a'a, gidan Allah. A ranakun Litinin zuwa Alhamis.
Muna yabawa da kulawa.
Gwaggon baba.
Ina jin ka.
Kin ga na daɗe ban tsaya na nutsu mai zance ni da ke wanda yake na fuskantar juna ba.
Haka nan na.
Ina da mutunci na da daraja ta da kima ta a gurin waɗanda suka san wane ne ni. Amma yau sai in ji ki kina zance na a gidan makoki, gidan suna, hanya, har tafiya nake ana zinɗe na, wai kai wai ranka ya daɗe, wai kana biye biyen mutane, kana kaza kaza kaza. Wannan tona mijinki asiri ne. Kuma duk lokacin da kika buɗe baki kika yi magana akan irin wannan zancen, mala'ikun rahama tsinuwa suke yi lodi lodi akan irin wannan. To ni bana son ki halaka, ina kallon ki ki shiga wuta. Do Allah, do Allah.
Ehehe. Dama an ce tabarma kunya da hauka ake naɗe ta.
Ke ba za ki girma bane ba yanzu?
Ina ko zan girma? Ai baka girma ba ba ranar girma na, sai ran da ka girma ranar zan girma. Ai kai kana fama.
Tona miji asiri shine abin da yake ranki da ki ɗauka?
Yanzu na sa ba. Yanzu na fara. In dai baka canja ɗabi'unka da halayyarka ba, to baka ga komai ba in gaya maka, in dai a guri na ne. Wai miji. A dai nemo inda miji yake, ina miji a nan. Ni bari in gaya maka, na daɗe da saka aurenka a cikin auren kaddara.
A ƙarya kike kuma wannan.
Ai aurenka sunan shi auren kaddara.
Wallahi tallahi ƙarya kike.
In gaya maka. Kai ka fi kowa sanin haka.
Taimaka miki nai.
Na taimake ka dai.
Na rabo ki da ƙauyenku da kuke fama da bala'in ya za ku tare kanku. Na dawo da kike tutiya ake cewa ga ki yau mata ciro mun birnin Dala. Ke kin isa ki kallon ki gaya mun wannan?
Ai in gaya maka, ai kai baka isa ka taimake ni ba, kai karar kanka ka san ƙasar mu tafi ƙasar ku komai da tattalin arziki da daraja da kima da mutunci. Saboda kima da mutuncin ƙasar mu yasa ka je ka tattago ni, saboda kai ma masarautar ku ta ƙara samun albarkacin tamu masarautar.
To mun gode wa Allah.
Zaka zo kana gaggaya mun magana, bari in gaya maka wallahi wutsiyar raƙumi ta nesa da ƙasa Allah kuwa.
A'a, ai abu mai sauƙi.
Dan dai fa kai Allah ranka ya daɗe fa ko kai ka san wallahi kar nake kallon ka.
To, ya mana. Wannan ma tsinuwa ce ta hawa kanki.
Na gaya maka take hawa kanka dai.
Na ɗaga mijinki harshe.
Ai bari in gaya maka, Ubangiji ma wallahi tallahi sai kana da hakki yake maka hukunci, to ba ni da hakkin ka.
To kin ga kin ce ku tattalin arziki ne da ku da dira da to mu mahaddata Alkur'ani ne da mu a birnin Dala.
wallahi Allah sarki, to anya ba dan ci da addini ka koma ba, ka dinga zalunta, kana cutar mahaddatan Alkur'ani mai kamar da Alkur'ani.
Ba zan tutiya da su ba.
Wallahi ka daina wasa da Alƙur'ani.
To ni ba zan tutiya da wani ba irin wannan ba.
Kalmar Ubangiji dai ba abun wasa bace. Yake diridiri yake bi hanya hanya, guri guri, yana abin da bai kamata ba. Zaka zo kana wani fakewa da Qur'ani, to wallahi ka riƙe Qur'ani tsakaninka da Ubangijin da ya halicce ka in kana so ka gama da duniya lafiya.
To duk mutumin da ya kalle ki gwaggo ya ce- Wallahi sai na riƙe, ba za ki sa in bar Qur'ani ba in bar Muhammadu Rasulullahi. Ke din banza ke din wofi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi ba zan sauka daga wannan gaba.
Wai kana tunanin duk abin da kake ba mu sani ba ne? Kai ne malam dan kilori, kai ne malam mai rumbun kwami, duk ka ce wai su kake kwaikwaya nan ku ƙarya ne? Zaka zo kana faɗa min abin da ba haka ba, ba zan tsaya ba, a zaune nake zam.
Wannan gurin ba a taɓa shi Zan fasa miki hanci wallahi.
Na ce ba zan tsaya ba, a zaune nake. Kar ka fasa. Kar ka fasa.
Wallahi zan fasa miki hanci.
Za mu fasa wa juna da ni in gaya maka ba na ganin ka da kima.
Kira wannan na shiru na ƙyale ki.
Ba zan ma
Zan zazzage ki. Wannan wani irin mahaukaciya ce.
Wo, na yi ɗin kwar Na ma kasafi, kasafi a ina?
Ƙazafi ne mana, ƙazafi ne mana.
Ai wallahi ba wani kasafi, ba wani kasafi.
Ki dinga mijin ki yarfe.
Kai da kake zuwa kake bibiyan matan mutane, mata ma jin labarin ma da an ce har matan aure wata ma ka bi ta ka ce kai dole sai ka aure ta, kuma ka riga ka san da aurenta.
Allah ya isa in dai sharri kike mun wallahi tallahi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Wal
Borin kunya fa kake, ga idan ka nan ya kaɗa yi jajir na ƙarya.
ke dinguwa ki sa ido na ya kada.
Ka ji da shi a tabbi na kwaɗa mamari.
Ni abin da ya ƙon wayyo Allah ku da kin ya igiya auren ki da duk dangin ku sun shiga masifa da har abada wallahi.
To Allah na tuba kafe na, astaghfirullah alal azim. Ai in gaya maka na zame maka karfan kafa. Maguzanci ka koma ne?
Au kin sako yanzu?
A'a, a sama na nake kawai dai murya ce ta yi kasa.
To hau din je ki hau.
Wai maguzanci ka koma ne? Cewa fa kai wai hatta matar da mijinta wai yake dan mata walawala suna samun saɓani, wai a kawo maka zaka aura.
An yi kul'i ba?
Kai ko ta jaraba ce take da maka kul inwa wata kul ai baka a'a baka har masallacin Juma'a magana ta fita.
An yi kul'i ba? Eh. A tsaya da Allah fa ni fa ina daga cikin mutanen fa da zan auri mata huɗu. Kin dala ki koma karatu in baki san me kul'in ba.
Juma'a magana ta fita. Kuma baka ce sai an yi kul'i ba, ba wani baka ce sai an yi kul'i ba, kul'i yake ko kuliki baka ce ba.
Sai an yi, sai an yi. Ke wallahi Allah sai na yi mata da ƙwarƙwarori ko mutuwa zaki saboda in zama sarki.
Allah taimaki waziri, barka da wannan lokaci.
Mai girma Galadima, barka da wannan lokaci.
Alhamdulillah, mun sabko lafiya waziri.
An lafiya ƙalau, alhamdulillah, an juma'a lafiya.
Alhamdulillah, sai godiya.
To Allah ya maimaita mana.
Amin, amin, summa amin.
Allah ya sa za a yi wata kuma da rayuwarmu.
Insha Allah, amin summa amin. A dama kuma mai girma waziri, kafin ma mu yi nisa, wannan haɗuwar ta yi daidai.
Na'am. Alhamdulillah.
Maganan nan da muka ce za mu yi tun wancan makon ta maganar yaron nan dangane da batun naɗin sarautar nan.
Wacce fa? To Yarima kake magana kenan.
Kuma kaga duk jama'ar gari suna ta magana a kai. Kuma tun zancen baya zuwa kunnenmu har yana zuwa kunnenmu yanzu.
Gaskiya ne.
Kuma batun tun da al'ummar gari suna ƙaunarsa, kuma kaga mu ai an yi sara akan gaba.
Kai mai girma Galadima, kamar ka shiga cikin zuciyata.
Allah ya taimake ka.
Wato muna idar da sallah wannan tunanin sai ya faɗo min a raina.
Na'am. Allahu akbar.
Nake cewa tunda Yarima Allah ya bashi lafiya, ya kamata a zo a yi abin nan, a zo a yi a wuce gurin nan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda wa'annan mutanen ba mu san kuma wane irin shiri ko kaidi za su ƙara shiryowa ba.
Inna lillahi. Subhanallah. Allah ya mayar musu kayansu.
Saboda haka ƙwanda a zo a yi a yi kowa ma ya huta.
Kuma Allah ya bar waziri, sai nake ganin tunda an zo a maganan nan iri ɗaya ce, kuma kaga a bisa al'adanmu da addininmu, kuma musamman ma gida babba irin namu, ba dama a raɗa wannan yaro a naɗa shi sarautar nan tunda kaga ba shi da aure.
Mm. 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 Mm.
Kuma ga maganar yarinyar nan da aka yi ta 'yar gidan Nani, ina ganin kaga idan aka haɗa wannan aure kuma sai a zo a yi naɗin sarautar, ko kuma ma da a yi su bikin rana ɗaya.
Mm.
Ni ina ganin wannan zai fi kawo al'ala, kuma al'ummar gari da maƙwabtan sarakuna da za su shigo cikin wannan al'amarin kowa zai yi murna da shi, mai girma waziri.
Duk ka yi magana aure, kana nufin Ma'u 'yar gidan Nani kake magana?
Ai dama shi ne zancen da nake maka, kaga mai tona mai na dakan ɗaka shi ɗaka.
To, sai dai wani hanzari ba gudu ba.
Na'am, mai girma waziri.
Yarima ba fa ya san yarinyar nan.
Allah ya taimaki waziri, ba katse ka ne ba.
Na'am.
Yanzu tun al'adar iyaye da kakannu mutum nawa ne aka yi musu aure wanda babu wannan soyayyar kuma ake samun 'ya'ya da jikoki. Allah ya taimaki waziri, ba dan kar a ce na abin nan ba, kai ma in ka tuno ai takan ma ai ga yanda aka yi waziri, kuma ga shi duk abin da ake ciki yanzu.
Mm. To haka ne Galadima, amma fa ka sani zamaninmu da nasu ba ɗaya ba ne, akwai bambance-bambance da abubuwa da yawa.
Haka. Gaskiya ne.
Kana ganin idan an yi za su zauna lafiya?
Allah ya taimaki waziri.
Domin duk wani abu da zai jawo mana zubar da mutunci, ko a ce ga sarki an naɗa shi sarki ya zo rabuwa da mata ko kuma wani abu makamancin wannan, wanda mu ba za mu so haka daga wannan gida ba.
Na'am. Allah ya bar waziri. Yaran nan zamaninmu ba ɗaya ba ne waziri. Amma tarbiyyar ta gidanmu tana nan tun iyaye da kakanni. Babu wanda za mu nuna masa gabas ya rantsa ido a cikinsu.
Babu, gaskiya ne.
Duk abin da aka ce Galadima ya faɗa, waziri ya faɗa.
Mm. Mm.
Ka san ba wai iya yaran nan ba. Baƙo da zai ratsa birnin Dalama ba zai tada wannan zance ba.
Gaskiya ne.
Ni ina ganin mun yi maganan nan da kai ake magana cewa maganan nan da aka ce yaron nan baya son ita wannan yarinya Ma'u. Ba fa fitowa yi aka ga gaba su kiri-kiri ba. Magana ce ta cece kucin abokanai da waɗannan yaran zamani da ake magana a gidan sarki Kabiru wancan na ɗan bare. Ba mu ce a'a ba, mu rabon wani ba zai kashe mu ba waziri.
Gaskiya ne.
Amma ta zo a ta biyu, tunda dai ka ga yaron nan ba guda ɗaya Allah ya ce masa ya aura ba.
To, gaskiya ne.
Mun yadda ya auri duk wacce zai aura idan da asali da mutunci da komai, amma a fara da wannan tamu tukunna. Don wannan tamu ce, jinin mu ce, komai namu ne waziri.
Wannan ina tare da kai, amma da Galadima abin da na so, ka san wannan tauraron sarki za a yi.
Madalla Allah. Na'am. Insha Allah.
Kuma Yarima ɗa ne da ya fito daga jinin sarauta gaba da baya.
Kuma sadaukai.
Ni saboda iko da tumbatsa da wannan masarauta tamu da ta yi, so ne a rana ɗaya a aura masa mata uku ko biyu.
Na'am. Na'am. Allah ya taimaki waziri. Ai ka san da yake yara ne na zamanin nan, kamar yadda ka faɗa ba zamanin mu da yawa aka haɗa mar uku, ai sai kuma ka ga duk zance ya abin nan.
Mm.
Amma ko da za a yi haɗa-haɗa, mu fara da wannan tamu, in ya so in aka yi wani mako ɗaya ko mako biyu, kai ko ma kafin gab da za a shiga bikin sallah, sai a kuma ƙara mata biyun, kaga sarki i hawa da matansa biyu.
Mm. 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 To haka ya yi. To yanzu Galadima ya kake gani za a yi?
A to ai waziri, wannan harka ce ta masu hankali da ilimi irinka. Wannan komai yanzu tun da kai ne babba, ai wuƙa da nama na hannunka. Mun bar maka wuƙa da nama, ka kira mu ka ce mana ga abin da za a yi. Mu aikin mu mu tsawatar, amma fa waziri, a yi abin nan da gaggawa saboda ka san yaran nan da irin kulumbotan shige-shigen nan nasu, kar su kuma firgita mana wannan yaro.
Mm. Na sani, na sani sarai.
Yawwa to.
To zan shiga zan same shi, za kuma mu yi duk maganganun da za mu yi da shi, sai dai kuma wani abu guda ɗaya.
Na'am. Haka.
Kana ganin lokacin da za mu yi naɗi zai yi daidai da ranar da za a yi ɗaurin aure kenan?
Insha Allahu, ai ka gani mai girma waziri.
Mm.
Naɗin nan mu ne za mu yi. Auren nan mu za mu ɗaura.
Da izinin Allah.
Ranan nan ta Allah ce, mu kuma duk bayinsa ne.
Da izinin Allah.
Yanda duk muka tsara ai Allah ya sa hale mana. Ina maka fatan alkhairi, a shiga gida lafiya, a huta gajiya waziri.
Madalla, madalla, madalla.
Masha Allah.
Yarima, dalilin da ya sa na sa a kira ka ba wani abu ba ne, magana ne akan zancen aurenka. Tunda Allah ya sa ka samu lafiya kuma dama ita muka sa a gaba. Yanzu, to yanzu a ina aka kwana?
Gaskiya ne.
Yarinyar nan 'yar gidan Nani a ina aka kwana da zancenta?
Ranka ya daɗe, wa kenan kake magana?
A'a, yarinya Ma'u mana, 'yar gidan Nani, 'yar uwarka.
Ranka ya daɗe, ni gaskiya babu wata magana tsakanina da ita. Kawai dai a matsayin 'yar uwata take.
Yarima, wace irin magana kake haka?
Na'am ranka. Gaskiya ranka ya daɗe, ai gwanda in gaya ma gaskiya babu wani abu tsakanina da ita.
Yarinyar da ake cewa kun riga kun haɗa kanku har muke maganar haɗa aurenku da ita?
Aure kuma ranka ya daɗe?
Ƙwarai da gaske, kamar yadda kunnenka ya ji haka na faɗa maka.
A, a gaskiya ranka ya daɗe, gaskiya ba haka ba ne. Ba haka.
Ban gane ba haka ba ne. Kana nufin ka ce duk maganganun da wasu kai da ita duk zancen duk ba daidai ba gaskiya ba ne ba kenan? Da kai nake magana.
Eh, ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, ita dai inna uwar Soro kawai ta turo ta ne wai mu sasanta kanmu.
A'a, to ani na ɗauka kun sasanta kan naku ai.
A gaskiya ranka ya daɗe ba mu sasanta ba gaskiya.
To wai Yarima, meye matsalar ta ne yarinyar nan?
Ni gaskiya ranka ya daɗe ba na son ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yarima, jininka, ‘yar uwarka, ba fa wata ta waje ba ce, ta gida ce.
Ranka ya daɗe. Gaskiya.
A gabana kuma kake furta wannan kalaman wai kai eh?
To ranka ya daɗe, ai gwara dai in gaya ma gaskiya kar a zo kuma.
Kar a zo a yi me? To dakata. Dama shi isa na zo in caje ka in ji inda ka dosa. Tun iyaye da kakanni a wannan gida ba a taɓa ɗauko harkar aure an gaddame an fir an ƙita sai a kanka, ba za mu lamunci wannan abun ba. To ka buɗe kunnenka ka ji ni Yarima. Aure za a yi shi da ikon Allah babu fashi. Abin da nake so da kai, ka kwantar da hankalinka. Idan wannan ba ita ce zaɓinka ba, to in ka kwantar da hankalinka, ka san dai ba a yin sarki wanda ba shi da mata ko?
Haka ne ranka ya daɗe.
To maganar zama sarki sai da aure.
Saboda haka idan ka yi haƙuri a karo na biyu, za mu baka dama ka kawo zaɓinka ɗaya ta farko, ka ƙara kawo ta biyu. Idan ka amince da wannan, ranar da za a naɗa ka sarki, za mu ɗaura maka kuma zaɓinka.
To ranka ya daɗe.
Yayi?
Ba matsala ranka ya daɗe.
Allah ya taimaki mai girma waziri.
Galadima, muna lafiya?
Alhamdulillah, ai tun da aka ce na shiga gida sai mai ɗakin ta ce jakada ya zo. Sai na ce to ina jin kun riga kun tattauna da shi wannan yaro Yarima.
Ai har ina shirin ƙara tura wani jakada.
Allahu akbar.
Ka san abin yana raina kullum da shi nake kwana nake tashi.
Gaskiya ne. Allah ya bar waziri, ya kuka yi da wannan yaro?
Yawwa, kamar yadda muka yi magana da kai.
Na'am.
Na same shi, ka san yaro ne mai hankali.
Gaskiya ne. Ai ya gaji baban nasa.
Kuma to mai kuma jin maganar mu. Wannan yana daga cikin abin da isa a raina.
Na'am.
Ni na ji ya shi ya kamata ya hau gadon mahaifinsa.
Ya wuce waye, in dai magana ta gaskiya za a bi. Yaro mai hankali ga kamala.
Magana abin da zai baka sha'awa, magana ɗaya biyu muka yi da shi.
Na'am. Na'am.
Sai na ce masa a ƙarshe ka turke haƙuri irin na mahaifinka.
A Allah ya taimaki waziri. Ya nuna maka batun baya son ita wannan yarinyar da muka yi magana a kai ko a'a ya amince?
Ya nuna, amma daga baya da na gaya masa irin haƙuri, haƙurce haƙurce irin na mahaifinsa.
Na'am.
Da kuma irin nasarori da alkhairai da yake cikin irin wannan aure na zumunci.
Na'am. Wannan haka yake, Allah ya taimaki waziri.
To cikin hukuncin Allah, Allah ya taimake mu sai ya karɓa.
Addu'a ta yi aiki.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Saboda haka yanzu na sa aure mako 3.
Na'am. Na'am.
Mako 3.
Allah ya taimaki waziri. Mako 3 masu zuwa daga yau?
Mako 3 masu zuwa.
To batun naɗin sarauta fa.
Abin da nake so kuma in gaya maka kenan tsarin da na zo da shi.
Na'am, ya ake ɗin rana ɗaya za a haɗa kenan?
Dakata, gaggawan me kake yi Galadima?
Ai ka san ka ce mako 3 ai waziri.
Eh, ai abin da isa
Sai in ga kamar in tashi ni ma yanzu in je in gama shirye-shirye.
A'a, ai abin da ya sa.
Na'am.
Ka san an ce duk inda babba yake, to dole za ka same shi da hankali, wataƙil kuma ka same shi da hankalin da wanda bai kawo shekarunsa ba.
Haka. Ya wuce. Gaskiya ne.
Abin da za mu fara yi yanzu, za a fara ɗaurawa Yarima aure.
Na'am. Haka.
Bayan an ɗaura masa aure, mako ɗaya sai mu fara ganin kamun ludayinsu.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Tunda ka ga wannan aure da za a yi, aure ne za a yi shi na biyayya.
Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To, wannan mako 1 zuwa 2 da za mu bashi, muna so mu ga kamun ludayinsa tunda ka ga aure ne na biyayya.
Na'am. Gaskiya ne.
Sai mu fara gani yaya za a yi, ya ake ciki, ya suke ciki. Idan abin da muke fata Allah ya ba su zaman lafiya.
Na'am.
To kuma mako mai zuwa sai mu sa ranar naɗi da kuma ƙarin wata mata a wannan ranar. Kaga zai zamto ya samu zaɓinsa ta biyu, sannan kuma ga naɗinsa da za a yi.
Alhamdulillah. Wato ba dan mai girma waziri kai ya ce ni ma na yi katsalandan ba. Ai a baya an yi magana kaga yara ne. To tun da kai wannan zance sai na ga ai kamar mako biyun ma ya yi musu kaɗan. Tun da kaga aure abu ne na zama na har abada. Abu ne na dindindin. To me zai hana a ba su wata guda cikakke ko kwana 40 ba?
A'a Galadima.
Na'am, to ya abin yake?
Na san abin da baka sani ba.
Haka yake.
Ciroma da kake kallonsa.
Kai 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 kai.
Hatsabibin mutum ne akan biyan buƙatarsa.
Ai subhanallah.
Hatsabibin mutum ne akan biyan buƙatarsa.
Ba dan addu'a ba ma da ya cin mana ba dan addu'a ba.
Yana daga cikin kaidin Ciroma akan biyan buƙatarsa.
Wallahi. To ba shi zai haɗa kai da mata ba?
Zai iya fitowa tsirara, bari in gaya maka.
Yariman Dala. Yariman Dala. In dai ina nan da numfashi na wallahi bai isa zama sarki ba.
Yariman Dala.
Ya za ka samu mun ta zuyayyar.
Yariman Dala.
Ya talakawa na. Amma ban da ni.
Yariman Dala.
Muna so mu kashe Yarima. Muna so mu kashe Yarima.
La ya mutu fiha wa la ya haya.
Yariman Dala. Yariman Dala.
Har abada in dai a wannan tsarin kake ba za ka gaji sarautar nan ba.
Yariman Dala.
In dai zai yi sarki dole sai ya biyayya ga Ciroma.
Yariman da.
Sufi Ibrahima wa Musa.
Babba aya ce wannan, sai an yi alwala zan fassara ta.
Yariman da.
Ƙarshen waje ƙofa, iyakar mai gari kayansa.
Yariman da.
A ranakun Litinin zuwa Alhamis.
Muna yabawa da kulawa. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Eh, magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala nake faɗi, ikon Allah ne a cikin gida.